Fa turƙashi ana wata sai ga wata, yayin da ake ta ƙulle-ƙulle da kuma jefa ka dawo akan abin da ya shafi takunkumi. A yau ne dai yayin wani taron manema labarai, ambasadar ƙasar Amurka Molly Phee ta nuna damuwarta da kuma takaicinta kan abin da ya shafi tsamin dangantaka da take tsakanin makwabtan ƙasashen jamhuriyar Nijar ɗin, tare da kira na gaggawa ga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin, kamar yadda dai za ku ji cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Haka zalika za ku ji cewar ƙungiyoyin sa kai na ƙasa da ƙasa su ma sun kira ga ƙungiyar ECOWAS kan cire takunkumi. Wannan kenan, mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin cikakkun rahoton. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Yayin taron manema labaran ne Ambasada Molly Phee ta nuna damuwar Amurka kan taɓarɓarewar dangantaka tsakanin Nijar da ƙasashe masu makwabtaka da ita, tana mai cewa:
The United States is concerned about the disruption in relations between Niger and its neighbors.
Ta ce Amurka ta damu matuƙa kan tsayawar hulɗa ko cuɗayya da wargajewar dangantaka tsakanin Nijar da ƙasashe makwabtanta da abokanan hulɗarta na ƙasa da ƙasa. Burinsu, in ji Ambasada Molly Phee, shine na ƙarfafa tattaunawa a taron da aka yi na ƙungiyar ECOWAS ko yawo. Ta ce yayin wannan ziyara wacce ta yi sa'o'i 24, ta gana da Firaministan riƙon ƙwaryar Nijar da makarraban gwamnatinsa, waɗanda ta ce ta bayyana buƙatun Amurka na haɗin kai saɓanin rarrabuwar kawuna tsakanin Nijar da makwabtanta. Ta ba majalisar CNSP ƙwarin gwiwa kan su ba da amannansu ga tayin ƙungiyar ECOWAS domin fara tattaunawa.
That the CNSP announces a timeline for a swift and credible transition to a civilian-led and a democratically elected government.
Ambasada Molly Phee ta kuma ƙara da cewa ƙasar Amurka na goyon bayan shawarwarin da taron ECOWAS ya tsaida. Ta buƙaci CNSP ta bayyana lokacin riƙon ƙwarya mai inganci don samar da gwamnatin farar hula. Ta haka kuma ta ce suna goyon bayan matakin ƙungiyar ta ECOWAS na ɗage takunkumi sannu a hankali a matsayin amsa ga yunƙurin majalisar CNSP. Ta ce sun ga yana da mahimmanci a cimma matsaya mai kyau kan makomar tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, iyalansa da makarraban gwamnatinsa. A tattaunawar su da hukumomin riƙon ƙwarya, ta ce ta jaddada aniyar Amurka ta dawo da hulɗar tsaro da ayyukan ci gaban al'umma, amma daidai da ƙoƙarin CNSP. Game da tambayar ko Amurka da Rasha za su iya zama wuri ɗaya, Molly Phee cewa ta yi:
The United States has a proven track record of success here in Niger. We have shown that we are an excellent security partner.
Ta ce Amurka ta samu sakamako mai kyau a Niger. Sun nuna cewa su abokanan hulɗa ne nagartattu a fannin tsaro da ke aiki da rundunonin tsaro na ƙasa da sauran abokanan hulɗa na ƙasa da ƙasa da suka tallafa wa Niger. Kuma in ji ta, sun ga Niger ta samu sakamako mai kyau a yaƙin da take da ta'addanci. Molly ta kuma bayyana cewa ta gaya ma sojojin mulkin na Nijar gaskiya na cewa suna son su ci gaba da zama abokanan hulɗa na gari. Da haka ita ma majalisar CNSP sai ta zama ma Amurka abokiyar hulɗa ta gari don kare mutuncinta da girmama dokokinta, siyasarta da kuma muradun ƙasar ta Amurka.
Inda ƙawancen ƙungiyoyin agaji 19 na ƙasa da ƙasa suka yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta gaggauta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar. Ƙungiyoyin, waɗanda suka haɗa da Oxfam da Save the Children da Helen Keller International, a wata sanarwar da suka fitar a safiyar wannan rana ta Talata, sun nuna damuwa akan yadda taron shugabannin ECOWAS ya tsawaita takunkuman da aka ƙaƙaba wa Nijar ɗin ba tare da cire batutuwan ayyukan agaji da kuma jin ƙai ba kamar yadda suka nema. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu.
A cikin sanarwar ta yau, ƙungiyoyin sa kai na ƙasa da ƙasa sun bayyana matuƙar baƙin cikin su kan rashin keɓe ayyukan jinƙai a jerin takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta sawa gwamnatin ƙasar Nijar. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ɗage takunkumin kan ayyukan jinƙai zai rage raɗaɗin 'yan Nijar sama da miliyan 4.3 da ke buƙatar agajin gaggawa, musamman kayan abinci da magunguna, waɗanda sakamakonsu ke ƙara ta'azzara a kowace rana. Bayan taron shugabannin ƙasashe da na gwamnatocin ƙungiyar yammacin Afirka da aka gudanar a ranar 10 ga watan Disamba, in ji sanarwar ƙungiyar ECOWAS, ta yi watsi da kiraye-kirayen da ƙungiyoyin agaji suka yi na ganin farar hula a Nijar sun samu agaji don ceton.
Ko masu rauni ba su sha wahala ba. Wakilin ƙungiyoyin agajin na ƙasa da ƙasa a Nijar ya ce sun damu matuƙa da cewa kiraye-kirayen da suka yi na a keɓe kayan agaji sun faɗa kan kurame. Wannan wani saƙo ne mai ban tsoro ga mutanen Nijar. Dakatar da muhimman ayyukan jinƙai yayin da buƙatar jinƙai ke ƙaruwa. Dole ne mutane su samu cikakkiyar damar samun taimako. Hanyar da ke ga Benin ta toshe ne saboda dalilai na siyasa. Kuma madadin hanyoyin jiragen sama ko Burkina Faso da ake amfani da su a halin yanzu ba su da tsaro kuma ga tsada. Sanarwar ta ce suna buƙatar ganin canji a yanzu. Fiye da mutane miliyan 2 sun fuskanci ƙarancin abinci tsakanin watan Oktoba da Disamba 2023, wanda ya tilastawa kashi 15 na al'ummar ƙasar yin hijira saboda rashin samun abinci ko taimako. In ji sanarwar, yara sun fi shan wahala, inda su aƙalla 185,000 'yan kimanin shekaru 5 ke fama da matsananciyar rashin abinci mai gina jiki. Sannan wasu yaran 40,000 ke cikin hatsari mafi muni na rashin abinci mai gina jiki. Sanarwar ta ci gaba tana cewa rashin keɓe jin kai a cikin takunkumin tattalin arziki da ECOWAS kin ta ƙaƙabawa ƙasar yana da haɗari kuma yana matuƙar yin lahani ga samun agajin magunguna, abinci da sauran muhimman buƙatu ga al'ummar Nijar masu rauni. Daga ƙarshe sanarwar ta ce ƙungiyoyin sun sabunta kiransu ga kowane ɓangare don tabbatar da cewa ana samun taimakon da ake buƙata ba tare da katsewa ba ya isa ga mutane masu rauni, tare da nuna buƙata a gaggauta buɗe kan iyakar Nijar da Benin domin agajin jin ƙai.
To wannan kenan ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda mai sauraro ka ji cewar yayin taron manema labarai ambasadar ƙasar Amurka Molly Phee ta nuna damuwarta tare da takaici akan tsamin dangantaka da take tsakanin ƙasashenta da suke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kaji ambasadar ƙasar Amurkan na son kyautata alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Amurkan, wanda ta yi kira ga ƙungiyar ECOWAS ɗin akan abin da ya shafi takunkumi, wanda ta yi kira akan wannan lamari dai ya kamata a zauna a teburin sulhu a kuma samu mafita akan wannan lamari na takunkumi, domin lamarin bai yi musu daɗi ba su kansu Amurkan, kamar yadda dai ta faɗa. Haka zalika dai kun ji yadda ƙungiyoyin sa kai na ƙasa da ƙasa su ma suka yi kira ga ƙungiyar ECOWAS ɗin kan cire takunkumi, wanda a yanzu haka dai halin takunkumi dai shi ake ta tattaunawa akan lamarin abin da ya shafi jamhuriyar Nijar ɗin da ma ECOWAS ɗin. Haka zalika wannan lamari dai ya kai matuƙa gaya wajen ɓatawa al'umma rai, dukkan wani mai son ci gaba a jamhuriyar Nijar da ma Najeriya wannan lamari dai na takunkumi bai masa daɗi ba, domin babu abin da ya amfanar wannan takunkumi sai wahala da kuma rashin samun ci gaba a yanzu haka. Sai dai a ɓangare guda kuma Janar Abdulrahmani Tchiani na ci gaba da nemo mafita da kuma hanyoyi da za su gamsar da jamhuriyar Nijar ɗin ko da ba a cire takunkumi ba, wanda ya ce su sun tsaya ga Allah kuma Allah zai isar musu, a wata hira da aka yi da shi a cikin wannan mako da ya gabata. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya isar wa jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.